Saboda haka duk kowa da ke ganin sa, daga kan mahaifinki da kika rena shi, haka kowa kika gan shi ya zama dan iska idonki. So that is just it. So we will have to shine our eyes. Dole mu buɗe ido akan tarbiyya wa ƴaƴanmu, mu san me muke ciki. Dole mu buɗe ido akan tarbiyya wa ƴaƴanmu, mu san me muke ciki. Amma dai wallahi ya is high time we should know cewa iyaye iyaye ne, malamai malamai ne. That is just the place we should know that. Kuma ko dukkan mu nan da muke zaune a nan za mu iya ba da contribution to the society idan muka gyara ƴaƴanmu, at least mun rage wani wuri. Mun gane in ƴaƴanmu suka fita, su Allah ya taimake su ma suka iya taimaka ba da guduma, su ma sun tara wani guri. So we cannot stay that. Kika ga yarinya tana kawa tana meme, wace ce wannan? Me alakan ku? Me alakan ku? Ni dai kan ina mamaki gaskiyan al'amari da irin iyaye na yanzu. Gaskiyan al'amari, because ina tuna mamana. Ina tuna mamana, ni mamana idan kika ce ke kawana ne kika zo gidanmu, za ta idan kika san su, za ta zaunar da ke ta tambaye ki, me sunanki? A ina ne gidanku? Zuwairan kuma a ina kika santa ne kuka fara kawance da ita? Sai ta wallahi sai ta tambaye ki. Ina kika santa ne? Me yasa kike santa a kawance? Ke izin ki nawa ne a Qur'ani? Ina ne islamiyan ku da kuke zuwa? Haka za ta miki one after the other, sai ta miki. In ta ga kin yi mata ko, za ta nema gidansu ta je ta ga waye mamanta. Wace uwa ce take haka yanzu? I could remember vividly, I still remember vividly. Lokacin ta din ba waya, ba ta iya riƙe waya ba, abin da ya dame ta. Misali, muna ganewa, ta tana kwance, misali kina kwance, hatta bacci idan kina yi zaki ga ta bi ki, in kin bacci wawan bacci ki ji duka ras don ki gyara kwanciya. Iyaye nawa ne suke yi? Kin wanda suka sani, ga baba a zaune ta ce ƙwarai ta sani. Baba ta sani, amma ke yanzu murna kike yarki ta zama fitsararriya, kina murna har ki fito social media kina faɗa a karɓan miki yancinki saboda ya ta lalace. A fito wai ana cewa a karɓa. Idan har haka ake yi, in ƴaƴan wasu ba su zama ƴaƴanmu ba, in ƴaƴan wasu ba su zama ƴaƴanmu ba, da ba za mu iya ɗamara don mu gyara ƴaƴanmu, wasu marasa kai su fito su ce su suna kare wannan abin cewa an yi daidai. Wallahi yanzu muka fara fadawa cikin masifa. Idan mun yi magana mun zo yanzu ana faɗa muna neman na ci da ƙyar. Muna ruwan saman fa bata zo ba tukunna. Mu duba last year yanda aka yi shinkafa inda gona da yawa ya lalace. Bai ishe mu mu kaskanta da kanmu ubangijin talikai mu ta roƙon Allah ya yafe mana ba? Ba mu shiga cikin tashin hankali ba? Eh, yanzu muna magana saboda abin da za mu ci, mun manta cewa abin da ya kamata mu focus a kai shine sallar da za mu je mu yi, mu gaya ubangijin da ya halicce mu cewa mun shiga matsala, Allah ya yafe mana domin kurakuran mu ne. Ai Allah ya gaya mana, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Haka ne ko? Allah ba zai gyara tunda ya turo mana manzo sallallahu alaihi wasallam, an ba mu Qur'ani, an karantar da mu. Yanzu ga azumi na dosowa, menene abin da muke tunani shine yanzu wata tunaninta shine kayan sallah ba za ta sa ba. Ba tunanin yadda za ta yi Allah in ya bata aron numfashi. Mu sani cewa dukkan rayuwa da muke ciki da abin da muke, muna da kwanaki 3 ne a rayuwa. Kwanaki 3 kace muke da shi a rayuwa. Duk ɗan adam kwanakinsa 3 ne. Jiya ya wuce, ba zai kuma sake dawowa ba. Sai yau da muke da shi wannan point din, watakila in tashi daga nan gawa ne a nan. Wannan lokacin shine kawai nawa. Dan ban san abin da zai faru an jima balle gobe. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan kawai second din na sani, balle mu san me zai faru gobe. So it's something ya kamata mu mai da hankali mu san me muke ciki. Mun gane wannan? Ya kamata mu san wannan. Wannan abun ba hauka ba ne. Ba hauka bace. Ni'ima ce da Allah ya ba mu ya zame mana sauƙin yanayi. Misali yanzu idan har an yi mutuwa, da sai a yi mutuwa mijinki ya mutu har ki shiga takaba wata ba ki ma san kin shiga takaba ba. Amma yanzu duk inda kike za a gaya miki wani yayi accident, yayi kaza, information got round. Ko ba ka ba ne? So wannan ai ni'ima ce da ya kamata mu gode wa Allah, ba mu kauce wa Allah ba. Mu fito muna jiji da kai har muna fa saboda ba mu san wutan Allah ba. In wuta ne a sa ni mana, da kai za a sa ni? Eh, malam kaza kaza, in na faɗa kaza kaza ai ta yi wa mutane kai. Ni wannan abun wallahi har yana mun wani iri. Kuma gobe lokaci kankani ne idan aka zo aka ce ita ne ta yi wannan abun, wallahi sai ta yi kuka. Kai ka san yadda zaka kare a rayuwa. Abun tausayi ne, abun tausayi ne, ba abun a zo a faɗa ba ne, ba abu ba ne na siyasa a zo, ba rayuwar siyasa ba ne. Su masu siyasa minti ɗaya ina suke? Minti ɗaya su ma ba sa doron ƙasa. So abin da ya kamata mu mai da hankali muke, su da suka ruɗe ki kika fito kika zama ballagaza a titi, uwar wasu ne gobe, uwar wasu ne. Ba a san yara nawa zaki haifa ba. So abin da ya kamata mu dinga nusar da ƴaƴanmu kenan, kunya, tsoron Allah, bin sunnan ma'aiki Rasulullah, kamewa da sanin ya kamata. Mun gane wannan? Sannan kiyaye haƙoƙin abokan mu'amala. Mu dinga kiyaye haƙoƙin abokan mu'amala, ba wai kawai in kika ji abu kawai na zo yanzu na zauna da ku.
Haka ne, ba tsar hakki ba. Sai yanzu kawai ina zauna kina wani magana ba shine ba, ko kina wani abu, sai in dinga ɗaukan ki a ɓoye. Kafin ki ankara na fitar da shi. Ai na keta miki hakki. Is wrong ai. Ko kuma ki zauna kina magana da mata in confidence, tana nan tana dubbing, tana recording, ta yi ta recording, ta yi ta recording ɗinki, ta ci amanar ki. Ko ki je ki haɗa baki da wata ta zo don kina mu'amala da ita, ki ci amanar ta, ki ɗauko wayan ki je ki recording, ko kuma ki prompting ɗinta ta faɗa wani abin da ba shine ba a je a kai. Ko kuma kina matar aure, ki dinga bibiyan mijinki bamba to bamba. Akwai matar da na sani a garin nan, bana mantawa. Mijinta ya aka yi, ta sa wata ta ɗauki wani video, ta ga video ne something a jikin a wuyan mijinta na baɗala da wata. Ta ɗauka, poster aka yi da shi a garin nan. Poster da kuka sani na tsareci aka yi da shi. Da ƙyar aka tsaye da ita. Da ƙyar aka tsaye da ita. Poster ta yi. Wa kika yi wa poster? Kin yi wa uban ƴaƴanki ne poster. Kabarinsa daban, kabarinki daban. That we should look at. Kar mu zama mahaukata ba mana. Shi wannan namijin fa da muke magana, shi ma haihata haihata ne a gaban Rabbal Izzati. Ke ma ki nemi haihata haihata a gaban Rabbal Izzati. That you must know. Ai amana kike a hannunsa. Idan ya cuce ki, shi da ubangijin da ya halicce, tsakaninki da shi addu'a. Amma kun riga kun haihu da shi, ki ɗauki wannan tsirecin ki, wa kika yi wa? Wa kika yi wa? Kanki kika yi wa. You will not realize kin yi wa kanki sai yaranki sun zo aure. Ba su ne ubansu aka sa hoton shi na tsare, ai ƴaƴan wane ne? Ah, kina ji kina gani, sai dai ƴan iska ƴan uwansu masu haka ɗin su zo su aure su. Bai zama tashin hankali ba? Wannan kenan. Sannan ba ko ina ake shiga ba saboda tsoron Allah, kamar da na magana. Mun yi magana yanzu wannan yarinya take abin da ta ga dama da ire-iren su. Me yasa zaki je kina bi? Ki je ke ne WhatsApp ko a WhatsApp ma sai dai a tura miki. Ko ba ka ba ne? A Facebook ne wata ran misali za a iya turawa, a Instagram a tura, haka ne ko? Me ne wannan ɗayan ne? Twitter, banda Twitter. TikTok, my dear, TikTok. TikTok shine ake don cutting ɗin nan, sai ki ga followers ɗinsu har miliyan. Su waye followers ɗin? Ba mu ba ne followers ɗin? Ke idan har zaki ci fushi abin da suka yi suna saba wa Ubangiji, cut them off. They are not important. Are they important? Tsakaninki da su addu'a, Allah ya shirye su. Not knowing them ma is even special in your life. Baki san su ba ma, you're not even into them. Because abin da yake gabanki yana da yawa. Abin da yake gabanki yana da yawa. Yaushe za a zo a mai da kowa na neman kuɗi ta hanyar halal ko ta hanyar haram, kawai ai ta nema. What is dangerous? Akwai abubuwa da yawa da zaki amfani da wannan yau, sadatanki, koyon da ake girki, sadatanki, ga malamai ya ake zaman aure, ya ake goyo, ya ake kaza kaza, ki nema kina ɗakin ki da datanki a wayanki, ki yi ilimin da ba zata ba. Haka ne, ki koyi abubuwa da dama, koyi ɗinki, koyi saƙa, abubuwa da dama a waya zaki koya. Baki ci riba ba? Kin ci riba. Mun gane wannan? Sannan tantance abokan zama lokaci lokaci, ki dinga cross checking, cross checking. Kamar da na faɗa, wani lokacin ana saki a group baki sani ba, ki dinga cross checking wani group aka sani, wanne ne ba sani ba. Wani group aka sani, wanne ne ba sani. Keep on checking. Ki riƙa checking groups ɗin one after the other. Keep on checking. Kin gane? Kina da contact, mutum ya kira ki, baki san mutumin ba. Salamu alaikum, wace kaza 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 kaza. Na'am, wrong number. To wace ce? Alhaji, na gajiya. Is it your business? An ce wrong number, wrong number. Off your phone. Kashe waya. Kawai kashe waya. Kashe waya. Na je, na ce muku ana 419 da wannan. Ni ba taɓa sanin ana 419 ɗin ba ma ba shi. Brother na yana aure Abuja, na tafi. Ina nan ina aiki, ina aiki, kawai sai waya. Sai na ga an tura min wani wai an yi mistake an sa min wani 7,000 an account. Sai aka ce da Allah, aka bani number wata mata. Haka ne fa. Aka bani number wata mata, sai aka ce mun da Allah in transferring 7,000 nan wurin. Sai ban transfer, har yau ban yi transferring ba. Ban yi transferring ba, I was waiting in dai da gaske ne ai za a kira ni. Shiru. Da na yi transferring back za su yi amfani da sai su yi hacking account shikenan. Sai su yi hacking. Ni kuma ba za ki ce min wai a waya za wani abu za a ba da kuɗi kaza kaza, na ga wani kuɗi yi kaza za ni ban taɓa yin wannan abun ba. Because ban ga dalili ba. Waye bani information? Ina magana da waya ne? Ɗaya kenan. Abu na biyu da ake shine mun je mun ɗauka mun maida waya ya zama mana likita. Duk wanda ya tashi yana neman ɗan followers ɗinsa, sai a je a ɗauki magani a jera rib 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 rib. In aka jera magani sai ka ji an ce maganin kaza, ke kuma sai ki ɗauka kin, sai an je an samu matsala ki ji an danna waya. Da Allah malama Juwairiya ne? Eh, ni ne. Dan Allah da kaza da kazan nan na yi na samu kaza. Na ce waye ga miki? A waya na ga. Nace kowa ki tambaye su a wurin.
Ban gaya miki magani ba, ba ni na rubuta magani ba, ban yi magana da ke ba. Me yasa zaki samu matsala ke? In ke mai hankali ne, how can you operate a waya maganar lafiyan jikinki baki san menene ba, waye rubuta baki?